Kamar yadda na ce, ko makaho in yi shawa ya san cewa jihar Katsina ta canza. Jihar Katsina ana aikace-aikace sosai na bunƙasa a rayuwar al'umma da kuma janyo mata tattalin arzikin ƙasa. Ita gwamnatin Malam Umar Radda hantsi ne daga gidan kowa, ko kuma rana ce wadda in ka ji an ce hantsi, duk wanda ya san hantsi in ya fito jikin shi ya san cewa hantsi ya yi. To haka gwamnatin Malam Dikko Umar Radda take. Sunana Alhaji Umar Gwajo-Gwajo, mai ba gwamnati shawara ɓangaren siyasa, sannan kuma ni tsohon ciyaman ne na ƙaramar hukumar Mai'adua, tsohon ɗan majalisa, tsohon kakakin majalisa, kuma tsohon kwamishina na ƙananan hukumomi, kuma shugaban ƙungiyar manoma na gaskiya reshen jihar Katsina, da wasu ƙungiyoyi daban-daban da muke shugabanta, wanda dukan sun shafi harka da ko kuma mu'amala da al'umma. Na farko dai muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda Allah ya kawo mai girma Malam Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina, kuma muna godiya ga Allah da Allah ba shi basira da ƙoƙarin da jajircewa wurin tafiyar da hidimar al'umma. Malam Umar Dikko Radda ya faɗaɗa hannun shi, ya ci zaɓe da gagarumin rinjaye, to amma wannan bata sa ya kwanta ba ko kuma ya zauna ya linke hannun shi ya tafiya da waɗannan mutane. Sai ya ƙara miƙa hannun shi, ya ƙara faɗaɗawa. Duk wani wanda ya sani suna mu'amala da shi, ko da ba cikin jam'iyyar APC ba yake, yakan janyo shi, yakan yi mu'amala da shi, yakan buga mishi waya. In har wani abu ya kama na kyautawa, zai kyauta mishi. To wannan ta sa yayin da muka shiga tuntuɓa, sai dai mutum ya ce mana, ai ni na riga na taho dama, fuskata da zuciyata da tunanina suna ga wurinku. Saboda haka wannan ta sa lokacin da ake tuntuɓar mutane su zo su shigo cikin tahiyar nan su ba da goyon baya ga tahiyar nan, aka samu gagarumar nasara. Mu mun sani al'ummar jihar Katsina ganau ne ba jiyau ba. Mun sani al'ummar jihar Katsina sun ga jiya sun ga yau. Mun sani al'ummar jihar Katsina da su aka tafiyar da mulkin shekarun da suka gabata, kuma da su ake tafiyar da wannan mulki na wannan lokaci. Kowa ya duba, na farko da ka ɗauki sha'anin tsaro, su ƙananan hukumomin da abin ya fi shafa sun san jiya, sun san yau. Sun san abin da suka baro a baya, sun san abin da suka tadda gaba. Sun san abin da suka kwanta da shi, sun san abin da suka tashi da shi. Ko makaho da ke tahiya wanda ba gani yake ba, amma in ya sa sandan shi za ta iya nuna mishi ko kuma za ta iya guiding ɗin shi inda zai nufa, to ya san cewa an samu raguwar ta'addanci a wannan jiha tamu kusan da kaso 70. Ba don komi ba, ni manomi ne, ina harkar mu'amala da mutane, makiyaya, 'yan kasuwa da manoma, 'yan kasuwa da ko manoma ɗin wanda suke noma don 'yan kasuwa su je su sai kayansu. Muna tattauna da su, muna sanin halin da jiha take ciki, da lokacin da wannan gwamnati ta shigo, da inda ake noman da inda ba a yi, duk kusan muna tattauna da manoma na cikin ƙungiyarmu ci gaba da aka samu da kuma baya da aka samu. Ga bayanan da muke samu daga gare su, an samu ci gaba ƙwarai da gaske fiye da kashi 80 cikin 100 a shekarun da suka gabata. Ita gwamnatin Malam Umar Radda hantsi ne daga gidan kowa, ko kuma rana ce wadda in ka ji an ce hantsi, duk wanda ya san hantsi in ya fito jikin shi ya san cewa hantsi ya yi. To haka gwamnatin Malam Dikko Umar Radda take. Duk Manomin da ke jihar Katsina in ban da godiya ba abin da ke gaban shi, kuma ba abin da ke bakin shi. Yana godiya ƙwarai da gaske domin alherin da Malam Dikko Umar ya kawo ga manoma da ci gaban noma da ya kawo. Duk wanda ka sani ba a taɓa samun lokacin da aka samu haɓaka noma irin wannan lokacin ba. Domin ko ba komi domin san irin yawan takin da aka so don jihar Katsina. Ba a taɓa samun lokacin da gwamnati ta sai taki ta raba ba irin wannan lokaci. Ba a taɓa samun lokacin da aka raba taki cikin lokaci kafin damana ta. Sannan mun ga yadda mai girma gwamna ya so taraktoci, ya so su combine harvester da fulanta. Mun sayar da aka so irin su power tillers nan da sauran inji mai aiki da sola da noman rani da sauran wasu abubuwa dai na buƙatun manoma ko noman rani ko noman damana. Wadda wannan ya ƙara sa manoma sun samu ƙarfin gwiwa yadda za a yi noman. Fatan mu Allah ya sauka da damana mai albarka, sauka mana da ruwan sama mai albarka. Amma ina tabbatar maka sakamakon abin da za a samu in Allah so ya da za ga cewa jihar Katsina ba ta taɓa samun amfanin gona ba irin na wannan shekara. Ita dama aikin majalisa, muhimmin aikin da shine yin dokoki ko sababbi ko sabunta su ko gyare-gyare a cikinsu. Wanda kuma duk ɗan majalisa da ya amsa sunan shi, wato ma'ana wanda yake zuwa zaman majalisa, to bai da wani aiki wanda ya wuce ya samar da doka ko ya gyara doka, sai kuma duba aikace-aikace na gwamnati da ta aka amince da su cikin kasafin kuɗi. Shi yasa ka ga cewa duk lokacin da mai girma gwamna ya gabatar da kasafin kuɗi, to 'yan majalisa suna ɗaya daga cikin ko na jihohin nan, ɗaya daga cikin wanda suke amincewa da kasafin kuɗi. Domin na san majalisar jihar Katsina takan duk sati takan ware kwana 2 ta fita ta riƙa dubo aikace-aikace ko kuma tana bin sawun kasafin kuɗin da aka amincewa. Suna da record, suna duba abubuwan da ake, kuma suna gyare-gyare ko kuma suna nuna gyaran da ya kamata su nuna kafin ma a kawo musu kasafin kuɗi na shekara mai zuwa. Kuma ko da yaushe muna ji suna gabatar da buƙatun al'ummarsu. To kuma za ga cewa kasafin kuɗin nan in ya zo, buƙatun al'ummarsu ne ake sa cikin kasafin kuɗin nan. Kamar yadda na ce, ko makaho in yi shawa ya san cewa jihar Katsina ta canza. Jihar Katsina ana aikace-aikace sosai na bunƙasa a rayuwar al'umma da kuma janyo mata tattalin arzikin ƙasa. Ayyukan nan kamar yadda ka gani ake yi, dama can an yi tsarinsu ko an yi plan ɗinsu tun kafin wannan lokaci. Domin duk wanda yake son ya samu nasarar gwamnati, to matuƙar yana so ya samu nasarar nan, to sai ya tsara abin da yake so yi ko ya yi hasashen abin da yake so yi kafin ya zama. To Malam Umar Dikko Radda na farko dai kamance ɗan gargajiya ne a jihar Katsina. Me abin da nake ɗan gargajiya? Mutum ne wanda yake zaune da mutane tun daga ƙauyukansu har zuwa biranensu. Ba ɗan siyasar jika ka dawo ba ne, ba ɗan siyasar da matsayi ya kawo shi ba ne ba. Ɗan siyasa ne na grassroots, ɗan siyasa ne wanda yake tare da talaka masu ƙuri'a, ɗan siyasa ne wanda ya san damuwar jama'a. Shi yasa ƙoƙarin nema da yake ya kafa kwamitoci daban-daban na su ba shawara kafin ma ya zama. To Allah da ke yana taimakon bawa bisa niyyar shi, to Allah ya taimake shi ya samu nasarar zaɓen nan. To tunda ya taho da tsarin shi, ƙara kakkaɓewa aka yi, aka ƙara neman shawarwari ga masana suka ba da, aka ci gaba da gudanar da waɗannan aikace-aikace. So samun nasarar shiga wanda ya san abubuwan da aka taho da su ba abin mamaki ba ne, domin an tsara aikace-aikacen da za a yi, an tsara buƙatun jama'a gwargwadon buƙatunsu, an tsara buƙatun jama'a gwargwadon abin da jama'a suka nuna shi suke so.
Alhamdulillah, wannan ma wani abu ne na mai ƙarfafa gwiwa, domin mutumin da yake duba ka ya ce ya gamsu da kai, to ya ƙara ma ƙarfin gwiwa kuma ya ƙara talaka ƙarfin gwiwa. Ita majalisar dokoki ta jiha dama ita ke duba gwamna, ita kamar ɗan sanda ne a cikin gwamnati. Ita za ta je ta duba gwamna, ya yi daidai ta yaba mishi, bai yi daidai ba ta nuna mishi gyaran da ya kamata don a je a gyara. To kuma kamar da na ce ma, duk a cikin sati majalisa tana da kwana 2 wadda take fita take duba aikace-aikace na ma'aikatu ko kuma take duba ma'aikatan abubuwan da suke gudanarwa a kan kasafin kuɗi da sauran policies da suka yi da sauransu. To kuma sun gamsu da abubuwan da ake yi, domin Malam Umar Dikko Radda a yanzu kasafin kuɗin da muke tafiyarwa an cimma nasarar shi wajen kashi a 50% na wannan shekara, wanda muna cikin rabin shekara. To ashe kenan kaga idan suka ce sun gamsu ya zo ci gaba ba sai laifi. Su kuma 'yan majalisar tarayya sun ga abubuwan da ke gudana a mazaɓinsu, domin su ma suna ba da tallafi a mazaɓinsu, kuma suna zuwa suna jin labarin abubuwan da ake yi. Suka cewa idan Malam Dikko Umar Radda ya ci gaba, to insha Allah alherin da za a samu a shekara 4, to kowa zai san cewa jihar Katsina ta canza, kuma haka ake so. Kuma Malam Umar Dikko Radda ya sharewa duk wani mai son takara a cikin jam'iyyar APC hanya, wato ma'ana zai alfahari da jam'iyya ta mai ta yi, shugabana me yayi. To ashe kenan in sun ga haka an share musu hanya, to yaba mishi da yadda da shi da haskawa jama'a abin da aka yi da nuna jama'a cewa an gamsu, abu ne mai zai ƙara mishi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da aikin alheri da yake.